Kuma wannan.
Eh, akwai kafa.
Eh, suka ce wannan da hawa saman wannan na tsakan nan. Shi yana daga cikin wannan me suna shi, elevator wanda ke da speed a duniya. A seconds guda zai kai ka, cikin seconds zai kai ka can sama gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
Na'am. Yanzu aka hau aka sauko kuma sai kowanne ana shiga daga cikin shi, akwai tarihin yanda aka yi shi.
Tunda mun zo gidan Abu Islam, shine jagora, shi zamu Ya batar da mu sai mu sai da mu koma gida.
Mai girma komanda kenan. Eh, Ashe da mutu.
Da haka yanzu a unguwar, a bakuntar, a garin, a yankin, a gurin, a unguwar, A ƙauyen,
Komanda. Mu tafi kawa ka.
A ƙauyen, a rigar, a yankin, a ɓangaren, a yanayi.
Komanda.
Na Abu Islam, su Abu Islam. Saboda haka duk abin da muka gani Abu Islam ne. Kuma wannan abu mamaki ne. A mara balla, kowa yana fitowa ko? To kana duba saman, kuma za ka fito mun je can.
Na saki hanya. Eh, za mu tsallaka haka.
Eh, to ai kai ne jagora, an ce ka kai da kai da mu gabas, mu gabas.
Tsallaka.
Kai da mu yamma, mu yamma. To dai kamar da ake gani, ga Injiniya Muktar, ga Abu Islam, ga na tsakiya, kuma ga Habiballah nan a bayan mu. Shi yake yi mana ɗauke-ɗauke. Eh, shi yake ta yin ɗauke-ɗauke.
Na'am.
Saboda haka muna ganin
Dama uban ɗauke ɗauke kuma ga Habibullah.
Eh.
Uban ɗauke ɗauke.
Su ma da yake dai akwai dama marasa aikin yi da yawa da masu son su kashe kwarkwata idonsu. Su ma ga su nan da yawa, duk turawan sun zo. Mu dama wannan abin Eh, tourist place.
Tourist place.
Wancan ginin fa ga can. Shi haska shi mu ga wancan me shi. Eh, kai zoomin wancan ginin, shi me a cikinsa? Ok, to. Shi ginin me wancan? Abu Islam, wancan ginin shi me? Wancan ginin. To ya ce bai da cikakken labarinsa, kaga kada ya kaya mana yi nan. To nan fa, nan gurin da ake abin wani ya fi wani girma kenan ko? Duk girmansu ɗaya? To na nesa nesa ake ganin su ƙanana kenan ko? To. Ah? Eh. To ga shi dai abin da muke gani, ga abin da muke ji, ga abin da muke taɓawa. Shi ta ne wajen shiga biya ake yi ko? Biya ake yi. In mun zo sai ka sa pause.
Na'am.
Sa pause.
En fait, il y a plusieurs panels. Il a quoi les Il a fait
To ga mu dai yanzu a nan sama. Mun hau nan saman duniyar muna kallon ta, ga ta dai. Ga nan za ka ga garin gaba ɗaya. Ok, sai an sa kuɗi?
Kaga nan sun yi small Europe.
Eh.
Suna ce mishi mini Europe.
Eh.
Kaga a nan
Duk kowane symbol ne.
Duk wani abu na symbol na wata babbar ƙasa ta Europe.
Eh, yana nan.
To akwai Misali kana ga Eiffel Tower nan.
Zoomin ɗinsa mu gani. Eh.
Na bari in yi zooming a nan. Don yawa in nuna muku.
Da abubuwan ne nasu nan na Turawa.
Duk wani monument
Yanzu aka kana nan kana ganin Eiffel Tower, ga ta nan.
Eh, ga ta nan.
Sun yi ta. Yanzu wannan shi ma wannan wurin abin shi na Faransa ne. Kowanne da nashi, da na Italy da na wane ne, eh. To haka suka yi wannan.
Eh. Ƙasashe nawa ne a Europe ɗin ne gaba ɗaya? Ƙasashe nawa ne?
Waɗanda suke cikin union.
Europe akwai union kuma akwai tarayyar
Ok, na gane. Akwai wanda ba su shiga union ɗin ba kenan.
Eh, akwai wanda su suna aiki da kuɗin amma ba su cikin wani.
Ba sa cikin union ɗin. Wancan fa, wancan ginin na can nesa. Ga wani gini can, ɗauko shi ma.
Wannan sai Na ɗan gari.
Ka haɗa abun. Zo mai ɗin sama gani wancan. Me wancan shi?
Wani dai gini ne ko gidan sarautar ne haka.
Ko gidan sarautar ne.
Wancan ginin gidan sarautar ne wancan ko
Ga wani gini can, Abu Islam. Ta lalle mun yi sama da yawa. Ok, tsohon coci ne. Ok, na gane. Eh, na gane. Wannan kuma wani ɗan daji-daji ne gashi.
Itacen su lafiyar su lau.
Nee, nee, nee. Deze zijn allemaal. Waarom? De laatste bol is hier extra.
Kana ga wannan
Kuna leka.
Eh.
En dus daar ligt de grote macht ergens. Daar.
Ok, sai an sa abu yake buɗewa.
Ka ɗauka musu.
Sai kun kai idon kuma kuna leƙa, yawwa.
Ok. To gashi dai can.
Paleis. Het paleis ligt al daar.
Ha? Capacity ba? Ana ganin abin gashi nan. To nan ɓarin kuma, wato ni da suke burge ni, sai ga an ware wani rukuni na guri gaba ɗaya, an ƙin gini a gurin, kawai an gyara shi. Yanzu ka ga nan ga za ka gan shi, ga ruwa can, ga bishiyoyi, ga wani guri can kuma an gyara a ciki, inda watakila ma guri ne na shakata da za a zama. Eh, wannan jejin kaga an bar shi a cikin gari, ba a cire shi ba. Ga garuruwa can da gine-gine a baya, amma na yanzu baka isa kai musu gini ba.
Sosai.
Saboda ka samu gurin da iska za ta dinga ventilation da kuma yadda za a dinga samun abin.
Ga bayanin kowane.
Eh, kowanne da bayanin sa ai. Bayani ne ba lokaci. Shi kenan an gama?
Ai an gama.
An gama?
Eh, nan da za a ɗan leƙa.
Nan fita ne ai.
Eh, yanzu kawai mu
Nan layin fita ne. Ai layin fita ne, eh.
Ai kawai an gama.
Eh. Nan ma kuɗi ake saka. Mu yi can mu gani, can ɓarin. Can ɓarin. Nan duk ka hango garin da ta nan.
Kana ji kuma abun nan in yana in dai ka yi bouger da ka dawo da wuri ko sai ka taɓa écran ta yi stabiliser.
Ok, eh.
Yana yi can su a sa celle-là.
Kamar an sake sabo aka sake.
Eh, da yake an ka kashe.
An jima ana jiran nan ko?
Amma ina iya gama su.
Eh.
Ina iya gama su.
An gama ka gama su.
Ina iya gama su.
Haska wannan ƙasa. Haska can sama kuma da between garin da sama. Dai ga nuna Turawa, wato su abubuwa guda huɗu za su burge ka da shi kuma su baka haushi a abu uku. Za su burge ka, za su burge ka ka nuna fuska, za su burge ka da tsara birane, da yadda suke tsara birane, da yadda suke tsara garuruwa, da yadda suke inganta gine-gine masu ban sha'awa, masu ƙaye, masu tsari, da kuma yadda suke tsaftace birane, da kuma guraren da ya kamata a yi gini da gurin da bai kamata a yi gini ba, da ba da guraren shaƙatawa da gurin iska da wajen parking da hanyoyin jirage da gurin wanka da sauransu. Akwai burgewa a wannan, da tsarin ba da ruwa a cikin birane. Duk nisan guri za ga akwai ruwa, akwai wuta da sauransu. Da wannan shi ne abu na farko. Abu na biyu, tsarin abin da ya shafi tituna. An tsara tituna gaskiya, ko ta ina akwai hanya da za ta ɓulle da kai. In can ya cika akwai can, in can ya cika akwai can, in can ya cunkushe ka bi ta can. Ga hanyar jiragen ƙasa, ga na jiragen, ga na masu tafiyar ƙafa ma suna da hanyarsu, masu tafiyar kekuna suna da hanyarsu, masu tafiya a motoci suna da hanyarsu, ga kuma bin dokoki na hanya, duk inda aka tsaye da kai mutum zai tsaya. To sannan abu na uku shine abin da ya shafi education system da kuma health system, wato tsarin ilimi. Ana inganta makarantu, ana samar da malamai, ana kuma inganta ayyukan koyarwa da kuma ingantaccen albashi da kuma hanyoyin bincike tun daga makarantar ƙanana, nursery, ko har zuwa jami'o'i. Sannan kuma tsari na lafiya, asibitoci ko a ƙauyuka suke, za ka ga ga su nan suna da inganci da likitoci da kayan aiki na zamani da makamantansu. To wannan duk zai burge ka gaskiya, da kuma bin dokoki da makamantansu. Inda ba za su burge ka ban ka zo ɓangaren addini, yanzu mafi yawansu ba ma sa zuwa cocin, ba sa zuwa masallacin, ba sa sallar, ba sa salati. Su ba ga wannan ba, su ba ga wannan ba, ba wannan ba wannan. To kaga ba duniya, mutum ya samu duniya ya rasa lahira, ai ba ƙaramin hatsari ba ne. So mafi yawansu suna ta komawa maguzawa, sun daina yin addinin Kiristanci. Ga manya-manyan cocina, amma duk sun zama guraren tarihi, ba a yin amfani da su saboda an yi watsi da addinin Kiristanci, ko mafi yawansu ba su shiga Musulunci ba. To ta ɓangaren addini gaskiya 0%, ba su da wata daraja ta ɓangaren addini. Na biyu shine abin da suke kira 'yanci. 'Yanci abu ne da yake da iyaka. A Musulunci ana ba kowa 'yanci, amma 'yanci ba za a baka 'yanci da zai shiga cikin abubuwa guda uku ba. Ba za a baka 'yancin da za ka wato zagi Allah ko ka zagi addini. Kowane addini ma an hana zaginsa, saboda tsokana ne da neman faɗa da tada rigima da tada husuma da tada daru da kuma kawo ɗarɗar da rashin zaman lafiya ka zagi addinin wani. Wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha adwan bighairi ilmi. Allah ya hana mutum ya zagi addinan wasu, domin ka zage su sai su rama akan naka, kai kuma naka kana ganin darajarsa. So tsokana ta addini babu ita a Musulunci. To da haka ba za a baka yancin da zaka zagi Allah ba, domin kai in baka yarda da Allah ba, to akwai wanda suka yarda da shi miliyoyi ko biliyoyi. To dole ka dakata musu da hankali don ka shiga nasu yancin. Sakamakon haka kuma zai iya kawo rigima da husuma da daru, wanda mafi yawa shi yake kawo irin wannan tashin hankali. Sannan na biyu, ba za a baka yancin da zai sa kai kuma ka shiga yancin wani ba. Babu yanci a cin dukiyar wani, babu yanci a cikin mutuncin wani, babu yanci akan kashe wani ko fitar da rayuwar wani ko nakasta wani ko jima wani rauni ko tsorata wani ko firgita shi ko razana shi ko rashin bashi kwanciyar hankali. So ba a ba mutum yancin da zai shiga yancin wani guda uku, shine yancin dukiyarsa da yancin mutuncinsa da yancin rayuwarsa. A Musulunci ba a baka yanci ka shiga yancin rayuwar wani ko ka shiga yancin mutuncin wani ko yancin dukiyar wani. Sannan na uku shine ba za a baka yanci akan kanka kuma yancin da zai jawo shi kuma kai ka cutar da kanka ba. Ba za a baka yanci ka ci mutuncin kanka ba, za a baka yanci ka wulaƙanta kanka ba, ba za a baka yanci ka azabtar da kanka ba. Za ka baka da lafiya ka sha magani, in kana jin ciwo, in kana jin wahala ko gajiya ka huta, in kana jin bacci ka kwanta.
In kana jin bayan gida ka je ka yi, in kana jin haraswa ko amai, ko kana jin tari ko atishawa ko hamma ko gajiya ko bacci ko yunwa ko kishirwa ko zagawa ban ɗaki, ma'ana ba a yarda a baka yancin da za ka cutar da kanka, ka ɗaura kanka ko ka shaƙe kanka ko ka kashe kanka ko ka kashe ko ka nakasta kanka, duk ba a bada wannan yancin. To su sai suka bada yancin mutlaqan, yanci kawai komai kai ka ga dama. To shi yasa sai ka ga mutum ya kashe kansa, ya kashe wani, ya yi kaza, ya kaza, saboda rashin yancin ba a kalle shi ta mahanga addini ba. Sannan na uku shine rashin tarbiyya, rashin tarbiyya da saɓon Allah. Yanzu kaga zaka ga Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, kowa ya tafi aiki, kowa ya tafi nema, kowa ya tafi wato abin nan kamfani don ya ko masana'anta. Amma Asabar da Lahadi na yi, in aka fara kwankwaɗar giya, aka fara shan giya, aka fara sabo, aka fara aikata laifuffuka, sai ka ga kamar ma saura ƙiris Dujal ya bayyana, bayan sa kuma Mahadi ya bayyana, saboda yawan sabo. Da waɗannan abubuwan guda uku su suka rushe waɗancan abubuwan huɗu. Saboda mu a gurinmu ci gaba dole ya haɗa da addini, ya haɗa da tarbiyya, a daina ziga mata, a daina ziga yara, a daina shagwaɓa mata, a daina shagwaɓa yara. Domin ana shagwaɓa yara, ba a musu tarbiyya, ana ga yancin yaro ne abin da ya ga dama, to nan gaba za a zo a yi manyan banza. In ana ba wa uba rashin dama ya tarbiyyantar da 'ya'yansa ko ya ja hankalinsu, to waɗannan duka a ƙarshe za a zo a yi 'ya'yan banza. Ƙarshe za ga nan da shekara 30 ga kuma rashin ba sa son haihuwa, ba sa kuma ba sa haihuwa wasu. A ga nan da shekara 30 mafi yawa ƙasashen Turan nan, ko 50 ma, nan ga mafi yawa baƙi za su mamaye ƙasar, don baƙi su suke zuwa suke haihuwa, har suna biyan baƙin da suka haihu ɗin. Waɗannan shine barazanarsu da kuma makomarsu, cewa ba za ta yi kyau ba inda suka tafi a haka, ba sa gyara tarbiyya, ba sa gyara addini, ko ba sa gyara yanci, yadda za a yi yancin da ba zai shiga yancin wani ba, yancin da ba zai kawo tashin hankali ko rigima ko kuma faɗace-faɗace ba. Wannan shine makin da zaka ba su a can, sai kuma ka zo ka ba shi zero makin a waɗannan gurare. Eh, ka gani, to shine. To Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace.
Abu Islam, wara da take.
Akan ya da layi. Abu da kuri da yake da layi, kai wanda ba shi da layi.
Eh, Abu Islam, mu je sama. Ai kasan ba dole ba ne. Tunda saman ne ake so a gani kawai.
Wannan shi ya muhimmanci.
Shi yasa mutane suke da yawa.
Na'am. Sai mun faɗi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mun zo garin Abu Islam. Nan shine garinsa. Wannan mutumin da kuke gani, Baban Islam, nan shine garinsa, wanda yake Brussels a Belgium. Kuma in ka zo Brussels a Belgium, cikin gurare da aka nuna kimiyya da fasaha, wanda dama kere-kere da fasaha yana cikin abin da Turawa suka kware da shi. To shine in ka zo akwai wannan Atomium ɗin ko? Atomium ɗin nan an ce an gina shi a shekara ta 1958. Kuma yana da tsawon mita 102. Sannan kuma yana da waɗannan ƙwallayen da ake gani guda tara, wanda kuma ta samansa za ka iya ganin yadda birnin Brussels yake in ka hau can sama, amma an ce har ma da gurin cin abinci. Sannan kuma wannan crystal ɗin shine aka ninka shi, aka ninka shi, wannan taurari da ake gani ƴan mutsi-mutsi, shine aka ninka shi wai sau biliyan 165. Shine aka yi wannan, kuma an yi amfani da fasaha ce ta ƙarfe, wanda in ka kalli ƙwallayen za ka ga guda tara ne, kuma da daddare suna yin haske, suna ɗaukan ido, suna kuma sheƙi, kuma suna ƙayatarwa. So mutum ya zo wannan birni, wannan kimiyya ce kawai da fasaha ta duniya da
Kowane cikin shi daga ciki guda wuri ne da ake shiga. Yanzu wannan kake gani, wannan abu da suka yi haka, to hanyoyi ne daga ciki.
Wanda yake kai ka kowanne ga abun nan.
Ga inda zai kai ka.
Eh, zai kai ka nan.
Yana sha'awar ya hau ya ji.
Eh, da dama haka idan an kawo sama can restaurant ne can, daga can kuma in ka sauko sai ku koma kuna bincike.